Wannan sai zamanto kenan mu a tsarinmu na addinin Musulunci, rayuwa gabaki ɗayanta ana yin ta domin Allah, kuma akan tsarin Allah da manhaji da yanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya gudanar da al'amura. Gabaki ɗaya ɗan adam zai ɗauki rayuwarsa kacokar, zai ɗauki dukkan abubuwansa ya miƙa su ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ya bi koyarwar Musulunci domin ya ga mai Musulunci ya koyar, mai Musulunci ya tabbatar da shi. Matsalan, yanda muke da alaƙanmu tsakaninmu da Ubangijinmu wajen sallah, wajen azumi, wajen bauta, wajen dukkan yankanmu da aurenmu da zamantakewanmu da al'adan mata da jinin biki da rabon gado, haka dukkan siyasa da kasuwanci da tattalin arziki da zamantakewar maƙotattaka da zamantakewa na sada zumunci da alaƙar shugabanci da daula da hukuma da alaƙar mutum da dukkan waɗanda ba musulmi ba, wannan dukkansu tsarin Allah Maɗaukakin Sarki ya isar wa musulmi da yanda za su bi. Don haka shi musulmi gabaki ɗaya al'amarinsa yana yin sa ne domin Allah, kuma yana tsara al'amuransa domin Allah. Wannan shine bambanci tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, ko kuma musulmin da suke kira akan ilmaniya, wato secularism, cewa faslud dini anid daula, a raba addini da daula. Malillahi fa huwa lillah wa malil qaisar fa huwa lil qaisar. Abin da ya shafi Allah na ibada, na masallaci, na azumi, na zakka, na aure, na saki, na al'ada, na jinin biki, na gado, waɗannan Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi yake da dama ya tsara mana al'amura. Amma abin da ya shafi duniyanmu, hukuncinmu, gudanar da kasuwancinmu, economics ɗinmu, da tsarin siyasanmu, da tsarin shugabancinmu, wannan ya ƙyale mu, mu ko mu duba mu ga me ya dace da mu mu tsara. To wannan shine fikira, tunani na waɗanda suke so su raba addinin Musulunci da shugabanci, ko su raba addinin Musulunci da zamantakewa ta al'umma, wanda ko shakka babu wannan babban kuskure ne. Shi yasa da yawa daga cikin malaman Musulunci a yau suka kafirta dukkan mutanen da suke cewa, suka nuna wannan kafirci ne mutum ya ce abin da ya shafi Allah daban, abin da kuma ya shafi al'amarin rayuwa da gudanar rayuwa daban. Suka ce ko shakka babu wannan kafirci ne. Mu a matsayinmu na musulmai muna ganin dukkan rayuwarmu da dukkan tsarukanmu da gudunmuwanmu ga baki ɗayansu domin Allah. Don haka mu a matsayinmu na musulmi, yanda za mu yi magana akan sallah, mu yi magana akan tauhidi, mu yi magana akan zakka, mu yi magana akan hajji, mu yi magana akan jinin biki, mu yi magana akan al'ada, mu yi magana akan gado, mu yi magana hakanan za mu yi magana akan siyasa, za mu yi magana akan shugabanci, za mu yi magana akan kasuwanci, za mu yi magana akan tsarin banki, za mu yi magana akan insurance, za mu yi magana akan dukkan wata hurɗoɗi da zamantakewa da alaƙoƙi tsakaninmu da musulmi 'yan uwanmu da kuma tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba. Domin duk addinin Musulunci ya tsara mana waɗannan abubuwan kuma ya faɗa mana yadda za mu yi. Don haka za mu nemi tsarin addini mu yi magana a cikinsu. Akwai waɗanda kuma banda waɗancan 'yan secularism, 'yan fasilin dini anid daula, raba addini da rayuwa, akwai kuma waɗanda suke ganin cewa a addini ma ko da ba ruwan ba malamai ba za su yi magana akan siyasa ba, ba za su yi magana akan shugabanci ba, kawai ba za su kula ma da zaɓe ba, da waye dace a zaɓa, da wa shugabanni nasiha, duk ba ruwansu da wannan. Kawai abin da za su zauna, su zauna, duk wanda aka naɗa shugabanni ba za su yi ƙoƙarin kawo shugaba na kirki ba, na gari, a'a, duk wanda aka naɗa su mana a'a. Kaga masu wannan tunanin, Abu Jahal ma da Utuba da arnan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam a gare su sun fi su fahimtar addini.